Barka da zuwa tashar Hasken Zamani TV. Idan yau ka fara ziyartar tashar mu, ka yi mana subscribe kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, ka yi mana liking, comment and share. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 33. Adamu da ke mamakin zuwan Nanin, muryanta a shaƙe ta ce, "Na'am, menene?" Ta tashi zaune tana kunna bedside lamp da ke kusa da ita. Ranar da kika tafi ɗakin Abba, Anty Nazifa ke zuwa ta ƙwanƙwasa mini wai in zo in koya mata alifin ba'un. Shi ne na ce mata bacci nake ji, shi ne ta ce wai ai za ta kunna mini kallon da nake so tunda ta ji an hana mu kallo, kuma ranar Laila ta faɗa mata cewa kin rufe sauran channel ɗin da password. To shi ne na fara zuwa koya mata kuma ina kallon. Wallahi mama, yau ne zuwa na na uku, kuma yau ne kaɗai ta kunna mini kallon. Dan na mata wayo ma, na ba ta assignment na ce sai ta yi in ƙara mata wani harafin. Mama, tun da kin nuna ba kya so kuma har na saka ki kuka, wallahi na daina kallon ma kwata-kwata, ba zan sake ba har abada. Na miki alƙawari mama, amma don Allah ki daina kuka. A islamiyyar mu an ce duk yaron da ya saka iyayen shi kuka, rayuwarsa ba za ta yi albarka ba. Ki yafe min mama, don Allah.
Adama kuka ne kawai bata yi ba, amma hawayen sun gangaro kan kumatunta. Ta kuma gode wa Allah a ranta, so ba adadi. Ko babu komai, tun da Nana ta gane abin da take yi ba shi da kyau, burinta ya cika. Fatanta da kuma burinta a yanzu bai wuce ta ga 'ya'yanta waɗanda Allah ya bata sun tashi cikin tarbiyya da nutsuwa ba. Ɗago kafaɗin Nanan ta yi, ta rungume ta tana cewa,
"Na yarda da ke Nana, kuma na yafe miki. Allah kuma ya miki albarka, ya sa ki daina abin da kika ce za ki daina ɗin. Idan kin yi hakan, hatta ƙannenki za su taso cikin tarbiyya da kuma nutsuwa. Ki zama abin kwatance a gurin ƙannenki da kuma sa'o'inki. Allah ya muku albarka dukkanku, ya kuma kyautata rayuwarku."
Nana da ke hawaye ta share ta ce,
"Amin mama, na gode, kuma insha Allahu za ki yi alfahari da ni. Allah ya sa Nana, Allah ya sa, ni ma ina son hakan."
Da haka Adama ta goge mata hawayen fuskarta ta ce ta koma ɗakinsu. Ba musu Nanan ta tafi bayan ta yi wa maman nata sai da safe. Adama godiya ta yi wa Allah, ta ɗaga hannunta sama tana ƙara jaddada godiyarta a gare shi, sannan ta kwanta. Kamar wacce aka mintsina, ta muke tunowa da Anwar ya buƙaci ta dama masa kunu tun ɗazu. Haska alarm ɗin clock ɗin da ke kusa da ita ta yi, ta ga 11 da kwata. Ta tashi ta fita zuwa kicin ta haɗa masa kunun. Bayan ta gama ta zuba a flask, ta sanya babban hijabi ta fita ta kai masa. Har ta je ta dawo bata ji motsin shi ba, hasali ma ta ga kamar babu motarsa guda ɗaya, da alama fita yayi. Koma ta yi ta kwanta, ta saita alarm ya tashi ta ƙarfe 1:30 don ta yi nafulfulu ta kai wa Allah kukanta. Tun lokacin da Anwar ya fita ya bar Nazifa a banɗaki, ta kasa fitowa. Hannunta riƙe da siket ɗinta da ta tattara shi sama, tana kuka tana kallon abin da ya faɗo. Ganin babu mai taimaka mata kuma bata da gata sai Allah da kuma karan kanta, ya sa ta wanke jikinta ta canza undies ɗinta, sannan ta tsaya tunanin yadda za ta jefar da abin. Abu ne kamar tsoka kuma kamar gudan jini, baƙi ƙirin. Jikinsa da firji-firji kamar wanda aka tsakura da cokali. Girmansa kuma zai yi dunƙulen yatsu guda biyu, sai kuma wani wari da yake fitarwa kamar na mataccen jaki. Jikinta na kyarma tana toshe hanci, ta ɗauko tissue ta naɗe shi a ciki. Ya yi ƙato. Sannan ta ɗauki abin jefawa a toilet, ta yi flushing. Yana tafiya ta ji amai ya taso mata, ta fara kwararawa a nan gurin da take. A wannan rana Nazifa tabbas ta ga bala'i. Domin tana gama aman wani ruwa yalo mai wari ya fara zuba daga jikinta. Kaɗan kaɗan, yadda ta ga dare haka ta ga rana a wannan dare. Kuka kawai take yi domin ta rasa ma me za ta yi. Washe gari tun safe Adama ta kai wa Anwar breakfast ɗinsa, amma sai ta ga babu ma motarsa a gidan. Kamar tun jiya bai dawo ba. Shiga falon shi ta yi ta samu flask ɗin da ta kawo masa jiya da daddare yana nan a inda ta ajiye shi. Ajiye masa breakfast ɗin ta yi akan idan ta kawo masa na rana ta samu bai ci ba, sai ta ɗauka ta kyautar, tunda yanzu ba ta da tabbacin ko ba zai dawo ba. Koma cikin gida ta yi ta ɗauko na Sa'adatu, kana ta hanyar da zai kai ta ɗakinta. Kitibis suka yi da Nazifa da ta fito daga sashinta, da alama fita za ta yi. Adama kamar ba za ta kula ta ba, amma ganin yanayin Nazifa na rashin lafiya ga kuma wani ƙarni-ƙarni da ke fitowa daga jikinta, Ya sa ta dakata tana kallonta. Lafiya kuke, Nazifa? Ba ki da lafiya ne? Adama ta tambaye ta cike da damuwa da kuma mamaki. Nazifa da baki ya mutu, babu tsiya babu masifa, ta ci gaba da tafiya tana cewa babu komai. Ganin ta yi hanyar waje ya sa Adama girgiza kai ta mata addu'an Allah ya tsare. A ran ta kana ta wuce inda ta dosa tun farko. A banɗaki ta tarar da Sa'adatu tana ta kwaza amai, ta yi saurin isa gare ta tana mata sannu. Ganin abin ba na karewa ba ne ya sa cikin tashin hankali ta koma falonta ta ɗauki waya tana kiran Anwar. Amma har ya katse bai ɗauka ba. Wasu kiran ta sake mishi sau uku, still bai ɗauka ba. Komawa gurin Sa'adatun ta yi ta same ta kwance a banɗakin kamar matacciya. Sai numfashi take yi kaɗan-kaɗan, hawaye Adama ta fara tana ƙoƙarin jawo ta cikin bedroom tana cewa ta tashi su tafi asibiti. Ganin Sa'adatun ba za ta iya tashi ba, yasa ta fita cikin gidansu ta ƙwalla masu aikin kira. Suka zo, ta ce su taya ta ɗaukan Sa'adatu zuwa cikin motarta. Bayan ta saka mata doguwar riga, ta sanya mata hijabi, kowace ta kama mata kafaɗar ta ɗaya. A haka suka saka ta a mota suka nufi asibiti. Wannan kenan. Nazifa kuwa tun da daddare abin duniya ya tariya mata yawa. Ta yi kukan har ta gode wa Allah. Ganin ruwan har yanzu bai daina zuwa ba. Gashi yanzu ya fara mata ƙaiƙayi. Ya sa ta yanke shawarar zuwa gidan Hajja Uwa da safe. Tunda ita ta bata wannan lakanin, to tabbas ba za ta kasa sanin wacce ta game da irin wannan larurar ba, ta kuma bata maganin ta warke. Amma kafin nan sai ta nuna Hajja Uwa ta yi kuskuren cutar da ita. Tana fita parking space ta fara duba motar Anwar, ta ga babu shi, da alama ya fita. Da saurinta ta fitar gidan tana waiwaye har ta isa bakin titi. Ta hau Napep ta masa kwatancen inda zai kai ta. Wannan kenan. Adama na isa asibiti ta hanyar emergency, tana isa ta fito da sauri ta shiga. Sakon 30 da shiganta suka fito tare da nurses guda biyu daga nan ɗaukar mara lafiya. Ganin sun ɗauki Sa'adatu sun shiga da ita, ga likitoci sun rufa musu baya. Ya sa Adama zama jikinta duk a sanyaye, tana tambayar kanta me yake shirin faruwa da su ne. Anwar ba lafiya, Nazifa ma da alamu yau bata da lafiya. Gashi ta fita. Ga Sa'adatu ma yau kusan sati kenan bata da lafiya, tana kwance. Allah ka ba su lafiya ka kuma tsare mu. Ganin har yanzu Anwar bai biyo kiranta ba, cikin fushi yasa ta ƙara ɗaukan wayar ta danna masa kira. Tana son ta gwada masa ɓacin ranta na ƙin ɗaukan wayanta da yake yi. Tana son ta faɗa masa cewar ba wai ita ce take biɗarsa ba, a'a, matarsa da ya kawo ya ajiye ita ce bata da lafiya, take buƙatar ya zo ya kula da ita. Ringing ɗaya ya ɗauka, ta buɗe baki kenan za ta fara masifa gwargwadon zafin da take ji a zuciyarta. Amma jin sautin muryan shi tamkar yana kuka ya sa ta dakata, yayin da zuciyarta ta tsananta bugu ta ce, "Ya Anwar, lafiyanka? Ina kake? Me ya same ka? Na shiga uku. Anwar, kana ina?" Ta karasa maganar cikin ɗaga murya tana tashi daga zaunen da take. Adama ta cuce mu. Ta kashe mu duka. Yana gama maganar ta ji ihu ta cikin wayar. Amma kafin ta yi magana har ya kashe wayar. A razane ta ɗago wayar daga kunnenta tana kallon sikirin ɗin. Hawaye yana sulalwa daga fuskarta. Wace ce ta kashe su? Tukunna ma ina yake? Me ya same ta? Ƙara kiran shi ta yi, wayar har ta gama ringing bai ɗauka ba. Ta ci gaba da kira, daga baya ta ji wayar is switch off. Jefar da wayar ta yi a hankali. Da sauri kuma ta tashi ta ƙara ɗauka ta kira baban Anwar. Ta san ba shi da lafiya, amma ya kama dole ta kira shi tunda ba ta san halin da Anwar yake ciki ba. Yana ɗauka ta gaishe shi a gurguje, sannan ta fara ba shi labarin abin da ya faru. Shi kuma ya yi shiru yana jin ta, can ya ce, "Ki zauna tare da ‘yar uwarki. Zan sa su Nuhu su nemo shi. Ki kuma kwantar da hankalinki, babu abin da zai same shi." Yana faɗin hakan ya kashe wayar. Adama ta bi ta da kallo, wasu hawaye masu ɗumi suna gangarowa ta fuskarta. Shin me ya faru da su ne? Ganin wata nurse ta fito, ta nufo ta yasa Adama ta tashi tsaye har ta iso. Muna buƙatar payment da kuma saka hannun da za a mata test na TBS domin doctors sun gano matsalar daga mararta yake. Cewar nurse ɗin kenan tana mika Adama paper. Ok to. Kawai ta iya cewa ta shiga cikin motarta. Ta koma gida ta ɗauko ATM sannan ta dawo asibitin.
Tana shigowa ta hango Abdallah da Karimatu matarsa Musa a bakin asibitin suna ɗaga mata hannu. Baba ya ce ki je gida, yana neman ki. Ni da Karimatu kuma za mu kula da harkokin asibitin. Cewar Abdallah bayan ya tsaya. Amma daga ganin fuskarsa, ka san baya cikin walwala, kamar ma wanda ya kuka. Ina Anwar? Ta tambaye shi zuciyarta na dukan uku uku, domin abin da zuciyarta ta kitsa mata ba mai daɗi ba ne. Na ce maka ina Anwar? An same shi ne? Ta kara tambayar shi tana ƙoƙarin fitowa daga motar, hankalinta tamkar baya jikinta. Da sauri Abdallah ya isa bakin murfin motar, ya mayar da ƙofar ya kulle. Muryarsa a dashe ce, "Yana gidanmu, ke ake jira." Abdallah, ku faɗa mini in wani abin ne ya same shi don Allah. Ta faɗa tana kallon su shi da Karimatu. Babu abin da ya same shi, amma ya ce yana buƙatar ganinki. Wannan karin Karimatu ce ta bata amsa. Jin hakan ya sa Adam ajiyar zuciya. Ta ɗauko paper payment ɗin ta basu. Kana ta gaya musu yadda za su yi. Ribas ta yi ta fice daga asibitin ta kama hanyar gidan baban Anwar. Wannan kenan. Nazifa da ƙyar ta iya gane gidan Hajja Uwa domin daga wani gida suka ratso suka zo gidan. Babu sallama ta kusa kai ciki ta samu Hajja Uwa zaune a gaban darenta. Tana miƙa wa mata ƙullin magani a wata farar leda. Ganin Nazifa a kansu ba tare da sun ji shigowarta ba, ya tsorata su sosai. A razana matar ta tashi tana cewa, "Amma ke an yi banza wallahi, ya za a yi ki shigo cikin gidan mutane babu sallama?" Nazifa da hankalinta ma sam baya kan matar ta duba Hajja Uwa da kallo mafi muni da nuna tsana ta ce, "Me kika saka na aikata? Kin san abin da kika bani? Kin san abin da ya mini? Kin san kuma me ya jawo mini?" Ta ƙarashe maganin tana ƙarasowa gaban Hajja Uwa, tamkar za ta kai mata duka. Ganin hakan ya sa Hajja Uwa tashi da ƙarfi. Ta karkaɗe zaninta ta ce, "Wace ce ke? Ban gane ki ba. Me kike so a baki?" Ta ƙarashe maganin tana nuna mata daren maganin. Cikin fushi da ɓacin rai Nazifa ta ɗauki daren, ta kifa shi a ƙasa. Sannan ta fara tattakawa tana murzawa tana haki. Lokaci ɗaya kuma tana kallon cikin ƙwayar idon Hajja Uwa, wacce ta daskare a gurin, tamkar itaciya. Aiko tana dawowa daga duniyar kaɗuwa, ta yi kowa ta nufi Nazifa, ta ciko mota suka fara dambe a gurin. Ganin faɗa ya sarke tsakaninsu, ya sa matar aza hannu a ka ta fara ihun a zo a raba su. Kallon bakin ƙofar ta yi ganin makota sun fara shigowa. Ta hango wani yaro ɗan shekara 7 riƙe da waya yana ɗaukar su a hoto. Bata kula shi ba ganin har mutane sun shigo an raba Hajja Uwa da Nazifa. Sai tsino junansu suke yi kowace da fashashen baki. Munafuka kawai, ai ta san abin da ta bani kuma ta ce in nema na yi amfani da shi. Ta cuce ni, ta cuce rayuwar aurena. Tun da na yi amfani da abin nan wanda ta bani har yau ban ƙara jin daɗin aure ba. Sai masifa da kuma bala'i na cutar da ya same ni. Allah ya isa tsakanina da ke Hajja Uwa, Allah kuma ya tsine miki albarka da sana'ar taki. Ku bar ni in yi daga-daga da shegiya. Kalaman Nazifa kenan bayan an raba su. Hajja Uwa da take gefe tana goge jinin bakinta. Da tsumma ta ce, "Ƙarya take yi, wallahi yau na fara kallon ta, ban taɓa ganin ta ba, ban taɓa ganin mai irin fuskar ta ba. Muguwar mata mai baƙin ciki, wataƙila wata ce ta aiko ta ta kashe min kasuwa. Kuma wallahi kun yi ƙarya, daga ke har wacce ta aiko ki. Ni nan Hajja Uwa, ni nan Hajja Uwa da yake ji kina gani, na yi kafuwar da sai dai mutuwa ce za ta gusar da ni. Ƙarya kike yi matsiyaciya." Ta ƙarshe maganar tana buga cinya. Ta fara koro ashar tana ajiyewa. Ganin abin nasu yayi yawa, ya sa wata babbar mata ta isa gurin Nazifa da ake ƙoƙarin fitar da ita daga gidan. Tana tirjewa. Ta sa matan suka sake ta, aiko suna sakinta ta yi hanyar gurin Hajja Uwa. Da sauri ka ƙarfan matan nan ta zawo ta baya, cikin faɗa ta fara magana. "Ki zo har gidan mata ki jata da faɗa, amma kin ki faɗin abin da ta yi miki? Idan har za ki ci gaba da wannan halin, zan kira polisawa su zo su ɗauke ki kafin ku illata junanku."
Nazifa na jin hakan ta shiga ruwan hankalinta, sanin muddin aka tafi police station, kashinta ya riga ya bushe, sannan ko mutuwa za ta yi, Anwar ba zai zo ba, balle ya belinta. Ki faɗa mana me ya faru, sai mu san hukuncin da za mu ɗauka, domin mu ma muna da niyyar ɗaga ta daga cikin unguwar nan, dalilin karuwai da take tara mana a unguwa. Masu sayan maganinta. Cewar matan tana aikawa Hajja Uwa wani mugun kallo, wacce ta sa Hajja Uwan ƙara firgicewa, ta birkice, tana kutuntuma a shari'a. Nazifa na jin hakan daɗi ya lulluɓe ta, ko babu komai matan unguwa ma suna bayanta. Kuma za su taimaka ta ji magani na matsalarta a gurin Hajja Uwan, tunda ita ce ta bata lakanin. Buɗe baki ta yi ta fara zayyane musu duk abin da ya faru. Tun daga farkon zuwanta gidan har fitsarin akuyar da ta yi amfani da shi ta sadu da mijinta, da kuma abin da ya faɗo mata jiya da ruwan mai ƙarnin da yake fitowa. Yanda matan gurin kowace ta yi shiru ta shagala da jin labarin, ko allurar ka ya faɗi za ka ji sautinsa. Nazifa na gama ba da labarin ta ji ringiton mai kama da na wayar Anwar a bakin ƙofar shigowa gidan. A nan hankalin kowa ya dawo kan mai wayar, shi kuma ɗaukan wayarsa ya yi, fuskarsa na tsiyayar hawaye ya ce, "Adama ta cuce mu, ta kashe mu duka." Nazifa ta fashe da wani gigitaccen ihu. Ihun da Nazifa ta zindima shi ya sa hankalin kowa komawa kanta. Lokaci ɗaya kuma wasu matan gurin suka fara jimamin wannan al'amari, yayin da wasu kuma murna suke yi ta fashe a gabansu. Anwar bai ƙara kallon su ba, ya juya yana tafiya kamar wanda aka zare wa laka a jiki. Ya yi zuru-zuru da shi yana takawa ne amma bai ma san inda yake takawa ba. A wajen gidan Zakari mai wankinsa, ya masa magana, amma ganin Anwar ɗin bai kula shi ba, hasali ma kamar baya cikin hayyacinsa. Ya sa ya riƙo shi da ƙarfinsa ya ja shi zuwa bakin motarsa. Ganin ana ta kiransa ga sunan Hayati a jiki, ya sa ya kashe wayar ma baki ɗaya, ya mayar da ita cikin aljihun Anwar ɗin. Kana da taimakonsa ya shigar da shi cikin mota. Tsira masa ido ya yi yana jin tsantsar tausayinsa, domin shi ya san dalilin shigar Anwar ɗin cikin wannan hali. Sunansa ya kira. Anwar da ke dafa da kuncinsa, hawaye yana gangarowa akan fuskarsa, ya ɗago ido da ƙyar ya dube sa. Ina zan kai ka? Mutane sun fara taruwa a kanka. Ga matarka can ta fito tana ta ihu a bakin hanya. A nan Anwar ya faɗa masa kwatancen gidansu. Ya rufe ƙofar ko kallon inda Nazifa take bai yi ba. Wannan shi ne karo na biyu da take tona mishi asiri da kuma kunyata shi a gaban jama'a. Ina zai iya da ita? Shin Baba baya tausayinsa ne? Ko dai baya son sa ne? Da haka suka iso gidan. Anwar ya fita da ƙyar ya shiga. Wanda da ka gan shi za ka ɗauka ya shekara ne yana kwance yana jinya. Tafiya yake yana harɗe ƙafafunsa har ya iso falon babansa. Inda ya ga baban nasa, baffansa, baban Adama, Nuhu da kuma yayansa Saifullahi a tsaye da alamar fita za su yi. Ganin sa yasa suka fara hamdala suka gode wa Allah. Sai dai kafin su fara tambayar shi ina ya shiga, sai ji suka yi tim ya faɗa a ƙasa, idonsa a kafe. Da sauri Saifullahi ya yi kansa ya cicciɓe shi da taimakon Nuhu suka ɗaura shi akan kujera. Da sauri baban Adama ya buɗe firij ya ɗauko faro mai sanyi ya buɗe ya fara yayyafa a fuskarsa. Yana rufe masa ido. Baba kuma da ke tsaye a gefe sai addu'a yake yi a tunaninsa ko gidan yankan kai Anwar ɗin ya fito. Wani dogon numfashi ya sauke, kana ya fara bin mutanen da ke kansa da ido. Kawai ya fashe da kuka yana cewa, "Ta kashe mu baba, ta cuce mu, ta mana illa." Haka ya ta nanatawa sun yi jugum suna jinsa. Ganin abin nasa ba mai karewa ba ne, ya sa babansa ya daka masa tsawa ya ce, "Me ya faru ne? Sanan wace ce ta muku illan?" Kafin in faɗi komai baba, ina son Adama da Sa'adatu su zo, zan so su ji komai, domin duka abin da ya faru har da laifina a ciki. Cewar Anwar yana mai ci gaba da jin baƙin cikin halin da ya tsinci kansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 33, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 34 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe kanu ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Hasken Zamani TV. Na gode.